قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا، إن عليك إلا البلاغ.
Na'am.
وإنا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin komai da kowa, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya sanya masa wannan aiki a mizan lada, ya yafe masa kurakuransa. Muna addu'a ga mu'assisi na wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris, Allah ya kai rahama kabarinsa, shi ma ya yi nasa ya koma ga Allah. Allah ya rubuta masa ladan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa. Khalifansa na farko, a Sheikh Muhammad Angir, shugaban wannan ƙungiya, muna ƙara masa addu'a, Allah ya masa taimako da kariya, Allah ya ƙara masa lafiya, da shi da dukkan mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da shawarwari da hikima da basira da Allah ya baiwa kowa. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya sanya mu a aljanna. Abinda muka fahimta Allah ya ba mu, abinda ba mu fahimta ba Allah ya fahimtar da mu. To jama'ar musulmi, muna yau 8 ga watan Rajab, 1000, wanda yake daidai da biyu ne, 2 ga watan 3, 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin Suratu Shura, surar da take karantar da mu yadda ake yin zama a majalisa, yadda ake shawara, yadda ake neman shawarar kowa da kowa, bi da bi, kowa da abin da ya fi ƙwarewa. Kuna fahimta jama'a? Ina gana yi wannan abin da ya fi ƙwarewa. Idan ana magana, to idan wanda suka fi sanin abin suka ɗaga hannu, to a fifita su wurin ba da damar magana, in dai ana so a dace. Ina fata an gane. Kamar yadda muke cewa in za ka ba da ajiyar ƙur'ani, ka bi Alaramma. Idan wani gu ya goge, zai iya rubutawa ko ba zai iya ba? In za ka ba da ajiyar kuɗi, ka bi Alhaji Isiya ko Alhaji Abuya ko Alhaji Sabo mai yadi ko?
To, da shi ko? To, da shi. Kaga jama'a, haka abin yake ko ba haka ba? To, haka shi ma shawara take. Allah taimake mu, Allah ya ƙara mana rufin asiri. To, mu je Alaramma, aya ta nawa? Aya ta 44, mu je.
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
Inda biyar kenan. Sun karatun ake ayar o a nassi kuke duba haka. ثم ذكر تعالى الكافرين وجزاءهم. Sannan Allah ya ambaci kafirai da sakamakonsu. Allah kiyaye mu. Ko ba a faɗa ba, sakamakon kafiri wuta. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yudlilillahu, wanda sanadi Allah ya ɓadda shi, sai ka yi sanadi tukun. Allah shi yarwa yake yi. Idan ka rungumi ɓata, sai Allah ya tura ka. Waye sanadi? Ɓataccen. An sabilihi, ya ɓadda shi daga hanyarsa, fakafara bi ayatihi, kawai sai ga mutum yana taɓata, yana ta kafircewa ayoyin Allah. Allah kiyaye mu. Fama lahu min waliyin min ba'di, kuma ba shi da wani majibinci bayan sa. La hidayatahu, babu wani majibinci shiryar da shi ba'da idlalillahi iyahu, bayan batarwar da Allah ya yi masa. Fa yadkhulu fi irtikabi zulmil akbar, sai kawai kaga yana shiga cikin aikata mafi girma. Inna shirka la zulmun azim. Sai kawai kaga yana kafirci wanda yake shine az-zulmul akbar. Allah kiyaye mu. Wata kai mai karatu da mai sauraron karatu zaka ga azzalimai lamma ra'aw al'azab, yayin da suka ga azaba yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, bi an matu ala zulmi, waɗanda suka mutu a zalunci. Thumma zahara lahum jazaohu, sannan sakamakon zaluncin ya bayyana gare su, sai ka gansu kawai yaquluna, suna cewa hal ila maraddin min sabil, shin akwai hanyar makoma zuwa duniya a gyara aiki a dawo? Za su samu? Wanda duk ya kafirta sai da aka je lahira ya ga azaba, ya ce a bashi hanya da Allah zai koma duniya ya gyara aiki, anya zai samu wannan hanyar? Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan ajaluha. Muje tarahum.
وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الظل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Watarahum, kuma kai mai karatu zaka gansu, yu'raduna alaiha, ana bijiro da su a kanta ita wuta, khashi'ina, suna masu kaskantar da kai a kaskance, khaifina, suna masu tsoro, mutawadi'ina, ga kaskantar da kai ga tsoro, min adh saboda tsananin kaskanci, yanzuruna min tarfin khafi, Suna kallo daga gefen ido, suna kallo ta gefen ido, da'ifin nazar, kallo mai rauni, musarakatan, suna masu satar kallo. Wa min ibtida'iyya aw bi ma'ana alba min tarfin yanzuruna bi tarfin khafi, wato in yanzuruna bi tarfin khafi, da gefen ido a ɓoye, wato kallon munafurci. Ko babu kallon munafurci? To irinsa suke yi. Allah kiyaye mu. Wa qala allazina amanu, waɗanda suka yi imani sai su ce, Allah samu ne, lamma ra'aw fara min al'azabi wal khasarati, lokacin da suka ga abin da ya lulluɓe kafirai na azaba da hasara, kasu wuta, sai su ce innal khasirina, lallai masu hasara, alladhina khasiru anfusahum, su ne wanda suka yi hasarar kawunan su, wa ahlihim yawmal qiyama, suka yi hasarar iyalansu ranar kiyama. Kaka wata hasara a duniya ba hakika ba ce, majaziya ce, amma innal khasirina alhaqiqiyina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah, hasararru na hakika wanda suka yi kafirci a duniya suka sanya iyalansu kafirci. Allah kiyaye mu da asarar duniya da ta lahira. Sai su ce bi takhlidihim fin nari. Me yasa aka ce musu su ne hasararru na hakika? Saboda dawama da za su yi a wuta. Wa adami wusulihim ila al-hur al-mu'addati lahum fil janna, kuma sun yi hasarar hurun ain da aka tanada musu da sun bi Allah a aljanna, da an ba su wa hurun ain, wato mata hurun ain. To sun yi hasarar abin yanzu ba za a ba su ba. Lau amanu, da sun yi imani da sun samu. Wal mausulu khabaru inna, kun gane ko? Allazina, innal khasirina ismu inna, allazina khasiru, allazina ismul mausul shine me khabaru inna. Allah sa an gane. Ala, ku saurara, inna zalimina, tabbas azzalimai na hakika, az-zulmal akbar, zalunci mafi girma, huwal kufru, shine kafirci, ai al-kafirina, su kafir al-haqiqiyina, wannan daga wurina ne, fi azabin muqim, suna azaba, suna cikin azaba madawwamiya da'imin. Wa huwa maqulul lahi ta'ala, shine abin da Allah ya faɗi, maqulul qawli. Kuna ji ana ce wa qala al-faqiru, in malaman fiqh za su yi muqaddima, wa qala al-faqiru al-dhalilu المنكسر خاطره لقلة ko لكثرة الذنوب kaza kaza. To daga farko har ƙarshe shine maqulul qawli, daga farkon littafin har ƙarshen sa ba. Me ya faɗa wannan mai littafin shine wannan karatun daga farkon littafin har ƙarshe. Inda ya ce maka abin da Allah ya faɗa, inna zalimina, kuna ji ko? Wa ya faɗi wannan magana? Allah. Fi azabin muqim shine wato abin da Allah ya faɗa. Dole ka yadda Allah ne ya faɗa. Ta'aqiban alama min halil kuffari yawm al-qiyama, ƙarin bayani ne akan halin kafirai ranar kiyama. Fi azabin muqim, idan baka san halin su ba, fi azabin muqim. Allah raba mu da azaba ko ta sakan. Ka san Idan mutum ya yi zunubi kuma ya yi alheri, ga tauhidi, bai yi shirka ba, amma ya yi barna. In aka je, idan kayan mutane ne, a ɗebi ladansa a biya su. Idan na Allah ne kai tsaye, in ya ga dama ya yafe. In aka gama, in dai akwai tauhidin, to za a yi masa wani irin horo ne, a ɗan babbaka cikinsa da bayansa a wuta, gwargwadon iya girman zunubin, gwargwadon kwanakin da zai yi, ko watanni ko shekaru, sai a fitar shi kuma sa aljanna. Saboda me? Saboda tauhidi yana nan. To in aka babbaka mutum a wuta ko na sakan, ai musiba ta yi. Allah kiyaye mu. Allah ya sa tsakaninmu da wuta baunun ba'idun shasi'a, tazara mai nisa. La nasma'u hasisaha. Ya Allah, kar ka sa mu ji rurinta. Ka san in ka kunna wuta ko a duniya, sai ka yi tana wata murya, tana so a bata abin da za ta ci. A tsangaya in mai gwali ya yi gwali, Allah sa ma Nafi'u ya ji ni. Idan mai gwali ya yi gwali, ya yi gwali, aka sa gungume, sai ka ji wuta tana magana. Tartatsi tukunna ya sama, sai ka ji wuta tana magana. Me take faɗa ita wutar duniya? A kawo mata abinci kar ta mutu. Don ba kawo abinci ba, mutuwa za ta yi. To ita kuma waccan, takadu tamayyazu min al-ghayzi, takadu tamayyazu, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir, qalu bala qad ja'ana nadhir fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in antum illa fi dalalin kabir. Allah kiyaye mu. Tana sabarbaka kaman ta kekkece da kanta, min al da kafiri. Me yasa kai kafirci a duniya? Ka shiga uku, ba zan barka ba. Allah kiyaye mu. To mu je.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله.
Na'am.
ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Wa ma kana lahum min awliya'a, ba su da wasu majibinta, yansuru min dunillah, da za su taimake su koma bayan Allah. Mun ce auliya'a, haka Alaramma ya karanta, haka na faɗa. Ga kuma min, ga harfu jarri, bai kamata a ce auliya'i ba? To me yasa aka ce auliya'a? Sai daga baya kwa faɗa. Ai ghairihi yadfa'u azabahu anhum, ba wasu ko wani koma bayan Allah da zai tunkuɗe masa azaba daga kansu. Wa man yudlilillahu, wanda duk Allah ya batar da shi bayan yayi sanadi da kansa, fama lahu min sabil, ba shi da wata hanya, ai tariqin ila haqqi fi dunya, ba shi da wata hanya a duniya, wa ila jannati fil akhirah, da hanya zuwa aljanna. To, istajibu li rabbikum.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله.
Na'am.
ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
ثم قال الله تعالى من لطفه لعباده مخاطبا لهم جميعا. Sannan Allah Maɗaukaki, saboda tausasawarsa ga bayi, yana yin magana da su gaba ɗaya. Ya ce, istajibu li rabbikum, ku amsa kiran Ubangijinku, ai ajibuhu bit tauhidi wal ibada, ku amsa masa da kaɗaita shi wurin bauta, kuma bautar ku yi masa shi kaɗai, kar ku yi wa kowa, kar ku haɗa shi da kowa. Min qabl an yatiya yawmun, Kafin wani yini ya zo, huwa yawmul qiyamati, shine ran qiyama, la maradda lahu min Allah, ba wanda ya isa ya maida wannan yini in ya zo daga gun Allah. Ce kai koma, koma yini ba ma so. In ya faɗa ma ba za a ji ba. Ai annahu idza ata bihi la yarudduhu, in Allah ya zo da shi ba wani mutum mai mai da shi. Malakum min malja'in, kuma ba ku da wata mafaka, taltaji'una ilaihi, da za ku fake zuwa gare ta, yawma idin, a wannan yini. Wa malakum min nakir, kuma ba ku da wani inkari da za ku iya yi. Ko ka ce ma a'a, to ba za a yadda ba, ba za a ji ba. Li dhunubikum, ba za ku iya inkarin zunubinku ba. Abin da kai kayi, in ka ce ba kai ba ma, sai a tambayi hannunka, sai a tambayi kafa, ko ba haka ba, sai a tambayi sauran fatun jiki. In kai baki ma za ka yi magana, to waɗannan ne za su faɗi gaskiyar maganar. ثم التفت تعالى الخطاب, ko ثم ألفت الخطاب, sannan Allah ya waiwaya da magana, linnabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga annabi, faqal, sai Allah ya ce:
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها.
Na'am.
وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Da Allah ya ce istajibu li, wasu za su amsa, wasu za su ƙi, ko ba haka ba ne? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce fa in aradu anil ijabati, idan aka samu wanda suka bijire suka ƙi amsawa, fama arsalnaka alaihim hafiza, ban aiko ka a kansu ka zama ɗan gadi ba, kana yawo da bulala ka ce wanda duk bai yi ba zan kama shi ko zan yi masa, babu wannan. Lasta alaihim bi musai, ba a aiko ka a gare su ka zan mai tilastawa ba. Idan da ƙarfi imani, da ƙarfi za a tilasta ka ibada ba yarda zuciyarka ba, to za ka iya yi a aikace, a gaɓoɓi, har a baki, amma Allah baya karɓa saboda zuciyar ba ta yarda ba. Shi yasa aka ce mutum in ya zo shiga musulunci, in ya ce la ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, to ba a barinsa haka sai an yi masa bayani. Ba tilasta ka aka yi ba? Ya ce eh. Ba wani abu kake kwaɗayi ba a musulunci? Ya ce eh. Don Allah ka ga musulunci ya yi maka za ka shiga? Ya ce eh. An gama tambayoyi sana ba a cikin musulunci. Domin in wani ne ya tilasta shi zai iya yi, amma zuciyarsa ba ta so. Ku duba mai ridda da shari'a ta ce idan mutum ya yi ridda, Allah kiyaye mu, wato musulmi ya kafirta shine ridda, ko da aiki ko da magana. Aka ce a tsare shi, ana yi masa wa'azi har kwana 3, ba za a hana shi abinci ba, hana shi abin sha ba, ba za a yi ta yi masa bulala ba. Idan aka bar shi da yunwa, yunwa ta sa shi ya ce ya musulunta ko ya dawo, to wannan dawowa ba ta Allah ba ce. Ina fata ana ganewa. Idan bulala ake masa, da ya ji zafin bulala ya ce na dawo, to ba dawowar Allah ba ce. Saboda haka haka za a bar shi bila bashin wala ju'in har ya dawo musulunci da kansa. To wannan dawowa ita ce ta Allah.
Idan kuma ya ƙi dawowa sai kisa. Allah kiyaye mu. Ya ce idan suka bijire, zaka alaihim hafiza tahfazu a'malahum, ba mu aiko ka ka kiyaye ayyuka bi an tuwafiqa al-matluba minhum, wato bare ko kuma ta hanyar ka kiyaye abin da suke ake nema daga wurinsu. Wato ka ce zan duba in gani kana sallah guda biyar ko baka yi, ba ruwanka. Inda ya imani ko ya yi sallah a gidansu ko a anguwarsu ko a ina, ba ruwanka. Karka ce sai ka gani. Ina fata an gane, ba wai gadinsa za ka dinga yi kana binsa ba. In alaika illa albalagh, ba komai akan ka face isarwa. Hadha nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine kaiwa matuƙa tausasa wa mutane. Ba bulala, ana tsaye a yi ta maka bulala sai ka yadda. Wa inna idza azaqna al-insan, Allah ce mu idan muka ɗanɗana wa ɗan adam rahama daga wurinmu, ni'imatan kal ghina wa siha, muka bashi ni'ima kaman wadata da lafiya, farih biha, sai farin ciki. In ba sa'a ba yayi irin Karuna, ina wani ba shi ba, ya yi ihu tukunna, ya ce ai shi ya fi kowa, saboda tsabar iya nemansa ne ya samu. Wannan rashin sa'a kenan. In aka yi sa'a, wanda aka bashi sai ya gode wa Allah. Allah taimake mu. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan ya same su bala'un, wani bala'i, bima qaddamat aydihim, saboda abubuwan da hannayensu suka aikata, ai qaddamuha, suka aikata da hannayensu. An gabatar da hannu a nan, wa ubbira bil aidi, aka ce aidi, li'anna akthar al a'mali tuzawalu biha, domin mafi yawan ayyuka ana rungumansu da hannu ne. Bima qaddamat aydihim, saboda ko satar takalmi mutum ya yi da kafa, kasan ɓarawon takalmi baya sunkuyawa, ɓarawon takalmi baya sunkuyawa, kamar nasa ne zai ɗan kai sama kai sai ya sa, dama zai bar nasa ai. To duk da cewa da kafa ya ɗauka, amma sai a ce bi ma ƙaddamar ya duhu. Me yasa? Saboda mafi yawan ayyuka da hannu ake yi. Ko duka ne in aka kawo maka, ko ta kariya. Fa innal insana kafur, domin me? Dan adam mai yawan kafirci ne, lin ni'mati, ga ni'ima, wa lutfihi bihi, yana kafircewa ni'imar Allah, Allah kuma yana bin sa da tausasawa. Lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات والأرض.
Na'am.
يخلق ما يشاء.
Haka ne.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Na'am.
ويجعل من يشاء عقيما.
Na'am.
إنه عليم قدير.
Wannan aya muhimmancinta da ƙara la'akari da abin da take koyarwa yana da muhimmancin gaske. Lillahi mulku samawati wal ard, ta fara maka da wannan shimfiɗa ce ta abin da za a faɗa nan gaba. Mulku al-ard lillahi, mulkin sammai bakwai da mulkin ƙasa ita ma bakwai, lillahi, na Allah ne. An gama da wannan. Yakhluqu ma yasha.
Yana halitta abin da ya so ya halitta. Ba ce maka yana halitta wanda sai ka ɗauka mai hankali kawai ya halitta. An rinjayar da abin da ba yi da hankali shi ya fi yawa, da abu mai rai da sandararre da duk halitta ta Allah shi ya halicce ta, kuma bayinsa ne. Ya khluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha. Idan ya ga dama sai ya ba da kyauta, hiba. Hiba kyauta kenan. Kyauta biduni muqabil, ba don ka ba da wani abu a baka wani abu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama an hana shi alhibatu lithawabi saboda girman daraja da Allah ya yi masa. Me alhibatu lithawabi? Ka kai wani abu don a baka wani abu. Mutumin ƙauyen da ya kawo tsaraba ya ce bari ya gaida manya a birni, ya ɗebo ɗan kuɓewarsa da ɗan lalle na ƙunshi in mata ne, da ‘yar daddawa da tsintsiya da kaza ya kawo. Kai ma ka san ba wai don ka rasa kuɗin saya ba ne, ko don baka da kuɗin saya ne aka kawo maka. Akwai wani abu a baya. Idan aka kwana biyu za mu tafi. Idan ka ce Allah ya hanya, sai su yi mutum ya yi kamar bai ji ba, ya kira ce mai gida za mu tafi. Idan ya dinga sallama kenan, ya dinga ban kwana. To ashe kai ma ka san akwai magana. Ya ke cewa alhibatu lithawab ya halatta, amma ga sauran mutane banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda girman darajar sa ya wuce wannan. Wala tamnun tastakthir, kar kai baiwa don neman yawaitawa, ka bayar don a baka mai yawa. To wannan ita ce alhibatu lithawabi. To Allah subhanahu wata'ala ya haramta wa annabi sallallahu alaihi wasallam alhibatu lithawabi, dada bare kansa. Zai baka baya tunanin zaka ba da wani abu. Idan ya dinga tara maka, wani ya ce wallahi shi komai taba sai ya samu riba. Wani ya faɗa min wallahi a ofis kuma ya zo, na ce Allah ya maka albarka, in mai faɗan haka sai an tona, amma in ya rasa sai ya faɗa kowa. Jama'a ba haka ake ba. Ya ce wallahi shi dai biyu, ya ce kai yana ƙarewa Allah godiya. Na ce Allah ya maka albarka, haka ake so. Ya ta faɗa min wasu abubuwa wanda ba sai na faɗa muku ba. Yawwa, ai amincewa ce ta sa. Nan da ya zo ma sai ya ce ina ce ba kowa, na ce gashi nan ba kowa, ka gani ai. In ana ɓoye mugu alheri, eh mugu ba, a'a mun karanta kun manta. Idan mutum mugu ne mai hasada, to kar ka faɗa masa abubuwa na alheri da yawa, ɗan kaɗan sai ka shiru da sauran. In sai ka samu masoyi sai ka faɗa masa. Ina fata kuna ji, haka ake so a yi. To Allah subhanahu wataala ya ce yana ba da kyauta. Rabbi habli minas salihin. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, habli, ba ni kyauta. Ili baiwarka kawai da ta yalwata, ba ni wani abu. Sai ka faɗi abin da kake so. Ya habu liman yasha'u inatha, yana ba da kyautar ƴaƴa mata ga wanda ya so ya kyautar ‘ya'ya mata. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, yana ba da kyautar ‘ya'ya maza ga wanda ya so ya baiwa kyautar ‘ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko ya gauraya musu maza da mata. Wa yaj'alu man, ya sanya wanda ya so bakarare, bakarare aqim, bakarariya aqim, ba bambanci, ba ruwanka da ta'una nan. Aqim, namiji aqim, mace aqim. Kaman jarih, rajulun jarihun, mar'atun jarihun, mai rauni. Kun gane wasu lafuzan ba ruwanka da bambanta namiji da mace. To guda nawa ne? Ba a san yawansu ba sai Allah. To yaya za a yi? Yawan karatunka ne zai gano irinsu kawai. Gwargwadon yawan karatun yi, gwargwadon yawan gano su, gwargwadon yawan barcinka da rashin karatu, gwargwadon rashin saninka. Ba su da formula. Kace in kaga kaza kaza su ne, ba su ba haka ba ne, babu formula. Da yawa abubuwa ba su da formula. Mun gane? To a nan ya ce innahu, lalle shi Allah, alimun bima yakhluqu, masani ne da abin da yake halittawa, qadir, mai iko ne, ala ma yasha'u, akan abin da ya so da iko da shi. Wa min lutfihi yaf'alu dhalika, dan tausasawarsa ne yake aikata haka, liyajliba uqulahum, dan ya jawo hankulan mutane, ila athari qudratihi, zuwa ga alamun ikonsa. Ya bai wani a cikin 'ya'yansa 30, 47 duk maza, 27 duk maza. Wani kuma akasin haka, 47 ɗin ne mata. Wani ma gaba ɗaya 'ya'yansa maza ne, wani kuma gaba ɗaya 'ya'yansa mata ne, wasu a gauraya. To ya yi don haka ne don ya jawo hankalin mutane su lura da alamun ikonsa wa iradatihi, la'allahum yujibuna da'awatahu, ko sa amsa kiransa, ila ma yanfa'uhum, ga abin da zai amfane su fi duniya wal akhirah. To a nan waqfa qasira. Ya tsaya, tsaya, tsaya.
وما
Wace alwaqfa qasira? Yace yahabu liman yasha'u inatha, ya fara gabatar da mata. Me yasa? Malamai sun tattauna latifa cewa ai mun sani a jahiliya, fa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. A jahiliya in an haifa musu ɗiya mace, fuska ta yi bakin kirin ta yini, zalla ini shine zalla, bata shine kwana. Fuska ta yini baka kirin, yana cike da bakin ciki, yana ɓoye wa mutane a lungu-lungu. In zai je anguwa ba zai bi babbar hanya ba don kar a gan shi, yana ɓuya. Me yasa? Min su ima bushira bi, saboda mummunan albishir da aka yi masa, aka ce matarsa ta haifi mace. Sai yana tunani a zuciyarsa, a yumsikuhu ala hunin, shi yanzu ya riki wannan abin haihuwa cikin walakanci, am ya dussuhu fi turab, ko zai turbuɗe shi a cikin ƙasa. To haka in ya zaɓi binnewar, kuma mafi yawa binnewar suke zaɓa.
Binne 'yar su dawo gida su kwanta su yi barci. Jahiliya. To tunda mutanen jahiliya suna ƙin ƴaƴa mata, wannan jahiliyar yanzu akwai ɗan sauranta kaɗan ko kuma ta ƙare? Ana ɗan taɓa ko? Allah ya sauke. Wani ya ce an samu ta sauka lafiya, ce mu ne ko a ce ai su ne, ce kash kash, wai kash, kaji ɗan kana baƙin ciki. Albarka ake nema, kuma albarka tana nan a maza da mata duka. Allah ba mu masu albarka. To da yake ana kin ‘ya'ya mata, sai Allah ce bari fara da su muga ta ƙi, ko ba ka ba? Ya kaga an ƙaryata jahiliya kenan ko? To me kuma dalilin ta'arifi az-zukur da kuma inatha ba ta'arifi ba alu da lanjaye? Bayan ku abun magana iri ɗaya ce, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur, da alu da lanjaye. Me yasa? Anan kuma su Larabawa, watakila hadda mu nan haka, yawanci ba a cika ayyana mace a bakunan mutane ba. Wace ya gida lafiya lafiya kalau, yaya yan uwa da sauransu, yaya matan gida, ba safai ba. Sannan ko wace yaya yan nan taka ko amma yaron nan naka kam jama'a ba bambanci a nan. To shi ne yasa aka sa wancan tarifi, wannan kuma bai da tarifi. Gane kuwa? Kun gane? To
Kuma an ce mara ya iyali, ya ce ina ruwanka da iyali.
Ya ka tambaye ni kawai ina ruwanka da iyali na. To kaji. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da abin da ya ga damar bayarwa, ba wanda ya isa ya masa hamayya. Wani idan Allah yana son sa kuma ya san in ya ba shi ‘ya'ya za su zama fitina, to son da Allah yake masa sai ya hana shi ‘ya'yan. Wani kuma akasin haka, kamar dukiya ce wanda Allah yake son sa da rahama, kuma bisa kaddarar Allah in an bashi dukiyar zai bata, zai bata, sai Allah ya bar shi haka don Allah yana son sa. Ko ba haka ba ne? To ashe karka ce tunda ba a bani ashe ni kan ma ban san me na yi ba, wanda laifi na yi. La'alla son Allah ne ya yi rinjaye a kanka, Allah yana son ka sosai. Wani kuma akasin haka, wani in ba ba shi dukiya ba zai bata, Allah yana son sa, sai ta zagin Allah. Eh, sai Allah ya ba shi dukiyar saboda Allah yana son sa da rahama, sai an ba shi kuɗi da ya bi Allah. Ina fata ana ganewa, al'aksu bil aks, haka abubuwan suke. To saboda haka idan dukiya ba a gorin ‘ya'ya, ba a gorin ilimi, to ba a gorin mulki ma. Duk waɗannan abubuwa sa iya zuwa su zama shamuwa. Ka san shamuwa? Shamuwa ɗin baka santa ba? Shamuwa ita ce take zuwa cirani. Idan aka girbi sai ta koma inda ta fito. Amma bazara dab da ruwan sama Sai ta zo taitayin gidaje tana yaya, da an fara girbi na gero sai ka nemi shamuwa ka rasa. Da dukiya da mulki da duk wata ɗaukaka sa iya zama shamuwa. Kuna ji? Shi kuma ilimi yakan batar, shi ba ɗauke shi ake ba kamar na shamuwa ba, batarwa yake yi, sai ya nausa daji, ce malam kayi daji bai ce nan ne hanya, kaga zai dawo kenan. Shi bai gane ya yi bata ba, kuma da iliminsa. In ka ce ya yi daji sai ya ce baka da hankali, kai ne jahili, shi daidai yake. To matsalar ilimi kenan shi kuma. Allah kiyaye mu. Waɗannan abubuwa duka Allah yana jarraba bayin, idan ya nufe da alheri to mai alherin zai bashi. Allah ya bamu mai alkhairi duniya da lahira. Insha Allah ta'ala za mu tsaya akan wannan aya da sauran bayanai da zan yi a nan insha Allah ta'ala, wurin waɗanda Allah zai ba su ‘ya'yan kuma su ta tsine musu, kai dai wannan tsinanne ne kaza kaza. Allah kiyaye mu. Insha Allah sai darasi na gaba za mu ƙara bayani. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Wa alaikum assalam. Bismillah.
Bayanin da ke akan maganganu na malamai da suka yi wajen da yake cewa ya habu liman ya sha'u inasa. A aya na biyu sai ya fara gabatar da maza kuma akan mata. Wajen aw yuzawwijuhum sai ce zukuran wa inasa.
Dhukuranan wa inatha. Akwai duka shine nace ai zan ƙara bayani insha Allah ta'ala ranan darasi na gaba. Wannan jama'a, wannan wuri ku je ku duba tafsirai, za ku samu shafuffuka da yawa akan wannan wuri saboda akwai wani? Bismillah. Wa salam. Na'am. Ai nace zan yi bayani a nan. Na faɗa yawwa, nace sai daga baya ko? Da ina so ne in kun sani ku faɗa. Yawwa, to kaga ba ku yi ba. Yau ga mai bayani. Ah, ba shi ba ne? Ba mu ce af'al, ashiya, duk waɗannan ba sa karɓan kisra ba, sai ruhu'a sai fataha, sai dai an yi idafansu kawai, ko an sa musu alu da lanjaye. Idan an sa musu alu da lanjaye, minal auliya, da ya ce minal, da ya ce auliya i, amma ya ce min auliya a, ko an masa idafa auliya ala inna auliya Allahi, saboda inna bi shart wa jurra bil fatahati ma la yansarif ma lam yudaf aw yaku lil al radif, aw yaku lil al radif. Na'am. Yakan sa wanda ya so karare mara haihuwa. Na saka da alkhairi. Na'am.
Wala kuma ba wala da muke karatu shi a gurin dukkan Laraba da ranar Litinin. Ranar Juma'a sun je ɗaurin aure Jos, wani Tudun Wada ne Allah ya kaddara su ya rasu.
Ya rasu.
Allah ya saka da alkhairi insha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. Wato alhamdulillah, muna godiya ga Allah da yake ba mu dama mu karanta kuma mu yi bayani gwargwadon fahimta. Akwai wasu daga cikin waɗanda muke karatun nan da su, kamar yadda muka samu wannan labari yanzu, ko wani bawan Allah da shi ake karatun nan na Litinin da na Laraba, ya yi tafiya, ya yi haɗari, ya rasu. Sunansa Muhammad daga anguwar Tudun Wada. Duk suka rasu. To Allah ji kansu ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Sannan akwai wani kuma mutumin Kumo wanda shi wato ɗan Wamban Akko, an ce muna karatu da shi a nan kuma ina ganinsa. To Wambai ɗin babansa ya rasu a nan kusa da fadan Akko. Jiya mun je ta'aziyya kuma mun same shi a can da shi da ƙanne. To shi ma Allah ya ji kansa ya gafarta masa. An gane wanda nake faɗan don ko ban iya gane yadda zan yi faɗa a gane shi ba. Wa ya san shi? Yana nan muna karatun nan da shi. Eh, ka san baban nasa ko? Sannan shugaban malamai na yankin Amada, Malam Adamu Lawanti, karɓi rayuwa. Wannan bawan Allah, wato abin duk da za a faɗa a kansa na ƙoƙari da ɗa'a da biyayya, to tsakani da Allah, kowa da na ji ya yi bayani a kansa, to irin abin da nake faɗa shi dai suna faɗa. Allah ya karɓi rayuwarsa jiya, kuma ya daɗe yana fama da jiki, ya kwanta a teaching hospital, ya koma gida. Jiyan sai aka kawo Sunna Hospital. Da su masu lura da shi suka ga abin ya zama abin tsoro, ce su tafi gida kawai. To a gidan ya ka cika. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Yau ne aka yi janaza ƙarfe 11, kuma abin sha'awa, wallahi na je na samu Lamido Akko, Lamido Gwana a wurin, kuma na je da wuri. Sannan mai girma gwamna ya tura wakili don a yi janazar da shi. Tsakani da Allah, yadda janazar ta cika, wallahi mutum zai yi mamaki, amma ba mamaki, kowa halinsa shi yake binsa daga duniya har lahira. Kowa yana yabo mutanensu na fada, don shi yayan digacin ne, suna yabo, mu muna yi. Kuma daga zuwa Lamido Gwana ya ce, "Malam, ai kai ne za ka sallace shi." Kuma dama 'ya'yan sun faɗa min tun kafin in je. Na ce, "To, magana ta yi daidai, ba wata matsala." Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Bayan an yi janaza kuma muka bi ta gidan nasa, muka gaida 'yan uwa da iyalai. To, haka duniya take. Alwantin ne Alhaji, eh, kusa da kan hanya ne, ba nisa. In an tafi daga nan hagu. Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa mu cika da imani. Irin wannan rasuwa da za a yi ta yabo, Allah ya haɗa mu da irinta, Allah ya haɗa mu da irinta. An ce idan mutumin kirki ya rasu, Ana ta yabo, ana ta addu'a. Idan mutanen kirki su suke wannan addu'ar, to duk abin da suka faɗa haka Allah ya aikata, haka yake a gun Allah. Na ce mutanen kirki, dan miyagu ne in yana aikin addini sai su ta zaginsa, to ba za a aiki da wannan ba. In dai mutanen kirki na Allah suna yabo, to yaban ne a gun Allah ma. Allah ya samu cika da imani. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.